Kotun Ƙolin Najeriya ta sanya yau Alhamis a matsayin ranar da za ta fara sauraron shari'ar da ke gabanta ta gwamnan Kano tsakanin sa da kuma ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Gawuna, wanda ake ci gaba da dambarwa tun bayan da aka rantsar da gwamnan Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Jam'iyyar APC dai sun shigar da ƙarar gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da jam'iyyar NPP da kuma INEC cewa lallai su suka ci zaɓe, ba Injiniya Abba Kabir Yusuf ba. Na haka aka ci gaba da dambarwa, wanda ake ganin cewa samsam jam'iyyar APC ba ta halarci ba, duba da yanda ta faɗi a dukkan wasu matakai a faɗin jihar Kano. Don haka mutane suke ganin cewa an dai shirin ƙwace kujerar gwamnan Kano ne, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba da adawar siyasa da take tsakanin jam'iyyar APC da mai gidansa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Tun bayan da aka fara sauraron ƙararrakin zaɓen ne tun a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, wato tribunal, ta tabbatar da Nasiru Gawuna a matsayin wanda ya nasara, inda kafin daga bisani gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗauka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara, wanda ta ƙara tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna, duba da yadda kotun ta ce samsam Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Sai dai a wannan lokaci hukumar INEC mai zaman kanta a faɗin Najeriya ta tabbatar da cewa jam'iyyar NPP ita ce jam'iyyar da ta fara miƙa mata sunayen 'yan takarkaru, kuma ciki har da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da sauran 'yan takarkaru, wanda sai daga bisani kuma sauran jam'iyyu suka miƙa mata. Don haka babu dalilin a ce ba ɗan jam'iyya ba ne. Kana kuma jam'iyyar NPP a matakin ƙasa ta tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin ɗan takararta kuma wanda ya lashe zaɓe a kujerar gwamnan jihar Kano. Sai dai jam'iyyar APC ta kalubalanci haka, inda kuma kotu ta yi amfani da hakan ta ce lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NPP ba ne, kuma ta yanke hukunci domin tabbatar da wancan hukunci da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta tribunal ta yanke. Sai dai al'umma da dama a wannan lokaci, musamman ma 'yan Najeriya, ba iya 'yan jihar Kano ba, da wasu jigajigai 'yan arewa da kuma 'yan Najeriya da lauyoyi da kuma masana shari'a, sun tabbatar da cewa wannan shari'a an yanke ta ne bisa son zuciya, ba wai an yanke ta ba ne bisa doron shari'ar da ke gaban kotun. Wanda wasu suke ganin cewa lallai idan aka ci gaba da haka ba a shirya wa samar da tsaro da kuma kiyaye dukiyoyin al'umma a faɗin ƙasar Najeriya ba. Al'umma da dama sun koka bisa yadda aka yanke hukuncin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, inda wasu suke ganin cewa fa lokaci ne yayi da ake son a haɗa arewa da kuma 'yan arewan rigima a faɗin arewan. Don haka wajibi ne a kiyaye, sannan kuma manya su sa baki a cikin wannan lamari domin a tabbatarwa da mai nasara nasararsa. Sai dai wasu suna ganin tuni mutuncin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC ya zube a idanunsu, duba da a baya yadda ya dinga kiran Allah kuma zai yi biyayya ga dukkan wanda Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bawa. Don haka wasu suke ganin shi cewa babba a rigar mutunci, lallai ba za su ci gaba da bibiyarsa ba, saboda ya kasance cewa ya raina tawali'un Ubangiji. Kotun ɗaukaka ƙarar dai ta yanke hukunci ne, inda daga bisani kuma gwamnan jihar Kano ɗin ya ƙara ɗaukaka ƙara tare da jam'iyyar NPP da kuma sauran hukumomi, inda yau Alhamis Kotun Ƙolin Najeriya za ta fara sauraron ƙararrakin, kuma ta ayyana yau ɗin ne a matsayin ranar da za ta fara sauraron ƙararrakin zaɓen. Wasu kuma suna ta yaɗa jita-jita cewa a yau ne ma Kotun Ƙolin Najeriya za ta yanke hukunci tare da tabbatar da wanda ya nasara da kuma kurakuran da kotun baya suka yi, inda al'ummar ƙasa da kuma al'ummar jihar Kano suke ci gaba da yi wa gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf fatan nasara, tare da fatan Allah ya tabbatar mai da kujerarsa, duba da zaluncin da ake nema a yi wa 'yan jihar Kano. Sai dai wasu maƙotan jihar Kano suna ganin cewa fa lallai ana ganin kama 'yan Kwankwasiya ba 'yan rigima ba ne, lallai idan aka tabbatar da an ƙwace wannan kujera ta gwamnan jihar Kano, ba lallai ba ne jihar Kano ta sunu da zaunu. Inda mutane da dama suke ganin cewa wajibi ne kotun ƙoli ta yi adalci a wannan shari'ar.